Shekarun ku su kai na kusan me a ware ba. Amma in kun je gida inda kakannin wanda suke da kakanni, su tambaye su cewa Rabiu Kwankwaso yana magana 'yan aware, me ne aware? In aka yi maka bayani, na tabbata ko rijista kai da jam'iyyar ranar ko ba za ka shiga NNPP ba, ko shakka ba za ka bar jam'iyyar. Amma ko baka san lokacin da aka yi aware a ƙasar nan ba, ko baka sani ba, kana ganin yadda ake kai shanu cikin manyan motocin mu namu ne na wannan sashi, wasu su tare su ƙone shanun da motocin, wani lokacin a sace dabbobi a ƙone motocin. Mutanen mu ga su nan sai su je su harbe su, wani ma a yanka su, kuma wakilinsu yana so a zo a zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. Haka wannan rashin hankali ne na ƙarshe, ko dama da yawa a haka ake shiga. Saboda haka sai mu gode wa Allah. Sun yi ta shirye-shirye, na ƙarshe shi ne sai wannan ya ce mun yi mitin da shi ko ana magana da shi. Da yawa sun zo suna yin magana magoya baya da aka wannan magana. Duk da abin da ya faɗa daga baya duka aka ƙara masa shi. Amma cewar muna magana bayan ko ba ma magana, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, musamman a gurin shugaba da yake son zama shugaba. In ana yi, ana yi gaba. In ba a yi, ba a yi. Mu a inda muke, jam'iyyar nan ba mu kafa ta da nufin cewa mu je mu haɗu da wani a matsayin mu mu bi shi ba. Mun kafa ta ne a matsayin jam'iyyar nan guda biyu sun kasa, ba za su iya ba. Saboda haka muka kafa wannan jam'iyya, muka nemo mutane masu daraja wanda muke ganin in muka samu shugabanci za mu iya kawo gyara a ƙasar. Wani ya ce ana magana da shi, duk wannan wahalar da muke sha, duk wannan aikin da muke yi, duk wahalar aljihu da ake yi, da hadari da muke shiga iri-iri, sannan kawai duk wannan aikin wani ƙato muke ba, ba wannan tafiyar ba. Kai ka san waɗansu idan su ya rufe, duk abin da suka yi mana a bayan su manta a kan zonal chairman PDP, zonal chairman duka wannan yan jari hujja na wannan ɓangaren suka zo suka. Ni ban cancanta ba da sunan zonal chairman na North West. Wulakanci iri-iri, mu ba za mu yarda mai jar hula ya zo ya wakilce mu, ai mu ma za mu je mu zauna a gurin, za a yi kaza, za a yi kaza. A lokacin nan saboda irin su ya rufe da hasada, ba su gane irin darajar da muke da ita. Saboda kiyayya ta rufe ido, ba su iya gane irin alherin da muka shuka a Kano da ƙasar nan gaba ɗaya. Hasada ba ki. Yanzu gashi nan sun rasa yadda za su. Suna ta sayan mutane. An yi kwamitoci suna ta yawo wajen manyan mutane 'yan siyasa ana saya, manyan malamai ana saya, manya-manyan sarakuna ana kai musu kudade, wanda zai karɓa ya karɓa, da sauran al'umma 'yan siyasa da sauran. A yin talaucin da ake ciki, da yawa muna ganin suna ta karɓa, ba laifi ka karɓa. Amma mu abin da ba ma so ka shigo cikin rediyo da talabijin muna kallon ka giri-giri kana ƙarya da wata fuska ta ka kamar irin ko kan gani ma babu. Ga ƙarya, mutum na ƙarya, shi kuma fuskar ta zama ba ta ne. Sai ka rasa da za ka yi.
Dole ku rinka duba social media. Kuma ba mamaki nan gaba ma su sake fitowa. Abin da muke so, irin su Malam Alibici ɗin nan da sauran malamai da muke da su,